Yan uwa musulmi, ban sani ba ko kun lura, hankalinku ya kai zuwa ga abin da ƙasar Isra'ila ta zartar game da doka na kashe duk wani Bafalastini da ke cikin gidan yari ƙasar mamaya, ƙasar Yahudawa. Ban sani ba ko kun karo da wannan al'amari. Na san yaƙin Amerika da Iran da ita kanta ƙasar Isra'ila ya ɗauki hankalinku. Ba lallai ba ne da dama hankalin ya kai wannan al'amari. Ina so zan ɗan tsokaci game da wannan. A yau ne kusan zan ce aka zartar da hukuncin kai tsaye, domin an gabatar da wannan doka majalisa, ya haura karatu na ɗaya, karatu na biyu, karatu na uku. Wanda yanzu za ku ga wannan bidiyo shi na wannan Ben Gvir ɗin, la'annannen Bayahude ne wanda ya tsananta ƙiyayya, kamar yadda Allah ya ce: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud", sai ce wallazina ashraku. Aka samu wayanda suka fi kowa kin musulmi su ne Yahuda. Ba za mu yi mamaki da dukkanin kiyayyen da Bayahudi zai nuna wa musulmi ba, ko dukkan ta'addancin da Bayahudi zai yi akan ɗan adam ko musulmi ba, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarinsu. Duk ko maganan da kaji Ubangiji ya ba da labari, to faidun ne min gaidin, cikin 100 ma ba a faɗi ɗaya ba. Saboda haka sai abin da muka gani, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya hakurtar da mu dangane da halayyar su, ya ce: "Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku adhan kasira." Allah ya ce za a jarabce ku ta hanyar dukiyoyinku, za a jarabce ku ta hanyar kawunanku. Za ku iya rasa kawunanku, za ku iya rasa dukiyoyinku, sannan za ku ji baƙaƙen maganganu daga Yahudu da wa'inda suka yi zama mushrikai, daga wato Ahlul kitabi kenan, da kuma mushrikai wa'inda ba su da addini. To ko shakka babu, duk wani abin da Bayahudi zai yi, to mu ranga la'akari da me Allah ya faɗa a kansu, sannan mu ranga tuna irin tarihin da Allah ya bayar game da kisan annabawa da kuma wuce gona da iri, wanda har Allah ba su bari ba, kalamansu ga Allah bai buya mana ba cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya hakaito mana maganganun da suka yi. To amma dai abin tashin hankali ne da damuwa, muddin kana da imani a zuciyanka, to tabbas zaka shaidi cewa wannan al'amari ne mai matuƙar razanawa ga dukkan mai imani. Sai dai ta wata fuskan, tunda mu musulmi ne, domin tabbata dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya zartu, ko kuma Allah ya bar shi ya kai ga zartuwa, to wannan al'amari alheri ne, kamar yadda Allah ya ce: "La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum." Mai yiwuwa mu za mu iya ganin sa a matsayin sharri, amma alkhairi ne ga dukkan wa'inda ya samu kansa cikin wannan lamari. Za mu iya tuna kissan wannan mutumi Ka'abul Ahbar, wanda Allah ya kawo labarinsa cikin suratul Yasin: "Wa ja'a min rajulun min aqsal madinati yas'a, qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, attakhidhu min dunihi", har dai zuwa dai ƙarshe da inda suka kashe shi, Ka'abul Ahbar kenan. Sai Allah ya ce: "Qila dukhulul janna, qala ya laita qaumi ya'lamun." Allah ya ce: "Tashi ka wuce aljanna." Bayan sun kashe shi saboda ya ce su bautawa Allah shi kadai, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ke cewa: "Tashi ka wuce aljanna." Kaga kenan shi mutuwa wa mumuni, mutuwa wa mumuni, mutuwa musulmi ya mutu babu kaskanci a cikinsa. Saboda haka kafirai su ne suke ganin hasara dan sun mutu, don ba su da wata makoma a lahira face wuta. Amma shi musulmi idan ya rayu rayuwa mai kyau a duniya riba ne, in ya mutu ba a bashi ya rayu ba, ya mutu da imani, nan ma riba ne, domin zai tadda mafi kyawun sakamako a wajen Allah. To ina so mu fahimci wannan al'amari dangane da abin da ke faruwa da 'yan uwan Falastinawa. Kar wani al'amari ya ɗauke hankalinmu. Ya zama wajibi gare mu mu yi musu addu'a, mu kuma ja hankula 'yan uwa musulmi mu ta musu addu'a, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce yi wa ɗan uwanka addu'a da zaharil gaibi, ba tare da ya san kana mai addu'a ba, Allah yakan karɓi wannan addu'a. Yana daga cikin hanyar da zaka samu nasara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu duk biyan bukatunka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka samu karbuwan addu'anka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine ka dage da yi wa ɗan uwanka musulmi addu'a ba tare da ya san kana mishi ba. Duk mutumin da kai masa addu'a na alkhairi, kaga yana cikin wata matsala, kai masa addu'a ba tare da ya sani ba, wannan addu'a karɓaɓɓiya ne a wajen Allah.
Daɗin karawa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk musulmin da ya wa ɗan uwansa musulmi addu'a na wata buƙatarsa da yake so Allah ya biya masa, ya ji tausayin wannan ɗan uwansa musulmin ya taya shi da addu'a, Allah zai wakilta mala'iku a saman kanka, duk abin da ka roƙa masa, manzo Allah ya ce sai mala'iku su roƙa wa su roƙi Allah cewa kai ma ya baka irin kwatankwacin abin da ka roƙa masa. Kaga kenan ashe ka ma fi shi samun riba a sadda ka masa addu'a na alkhairi. To mu yi amfani da irin wannan dama a cikin sujudan, cikin sallan juma'a mu, cikin harkokin ibadunmu da alkhairin mu, mu yi addu'a wa'annan bayan Allah da suke cikin kunci a cikin prison na Isra'ila ake wato ainihin azabtar da su. Yan uwa, mu yi addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda aka kashe, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, kuma mun yi addu'a Allah ya mayar da kaidin waɗannan mutane, ya sa duk abin da suke na wannan lokuta ya sa suna yin na ƙarshe ne. Ubangiji, kar ka ƙara ba su dama akan bayan ka bayan damar da ka bayar na shekara da shekaru, wanda ya zama ibtila'i ne ga mumunai. Shi musulmi kwata-kwata mutuwansa akan tafarkinsa, sallama wa maki ka yadda ya hau kanka ka zama bawansa, shine babban kaskanci. Shi yasa zaka ji ana freedom fighters duk duniya, kowa ya da freedom fighters ba kaskantattu bane, mutane ne maɗaukaka, kuma an yarda da su a matsayin maɗaukaka kuma wanda ake girmamawa a kowace irin ƙasa. Freedom fighters masu neman wa kansu yanci. Saboda haka kaga mu idan su kafirai suna ɗaukan cewa faɗa da musulmai wani abin sha'awa ne, ko faɗa da musulmai wani abu ne wanda suke so su cimmawa na duniya, to shi musulmi yana ɗaukan faɗa da arne da kafiri ba Yahudi wannan addini ne a wajensa. Yana yin hakan ne don ya samu a'lal darajat, mafi ɗauloluwan daraja shine aljanna. Kamar yadda Allah ya tabbatar mana kan cewa mutuwa wa mumunai ba hasara ba ce. Shi yasa za a ga abin mamaki, su kafirai suna murna sun kashe adadin musulmai masu yawa, amma mu tuntuna Allah ya ba mu labarin cewa me wa yattakhidha minkum shuhada. Allah ce za mu ɗauki wasu a matsayin shahidai a cikin ku. Allah ya ce wannan alkawari ne gare mu, wasu kuma za su wanzu su ci gaba da yada addini. Dama Allah bai mana alkawarin za mu rayu ba, bai kuma mana alkawarin cewa alkawarin a duniya ba ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle alkawarin da nake muku ba wai a duniya ba ne. Annabi ya ce alkawarin mu da ku shine a bakin tafkin Alkausara. A bakin tafki ne alkawarin mu da ku, ba a duniya ba, inji manzon Allah. Kenan duk wani musulmi ya sa ran cewa duk wata kololuwar daraja yake nema ba a duniya ba ne. Da haka zai iya haɗuwa da kowane ibtila'i a duniya, amma annabi ya ce kai haƙuri, asalin alkawarin ita ce aljanna, asalin alkawarin ita ce bakin tafki. Yasa Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan kuna tunanin gwabzawa da kafirai wani al'amari ne da kuke jin zafi idan sun sare ku da takobi ko sun harbe ku da bindiga ko sun jefa muku bom ku mutu, in kun ji zafi, Allah ya ce kuma su ma a sadda kuka harbe su suna jin zafi. Allah ya ce zafin duk iri ɗaya ne, haka zafin mutuwa. Amma Allah ya ce bambancin ku da su, ku musulmi da mumunai, kuna fatan samun lada da daraja da aljanna a wajen Allah, wanda su kuma ba sa fatan samun haka. Shi yasa Allah yake cewa qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah min duni nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Allah yake cewa ka gaya musu, ya ku Yahudawa ‘yan mun tuba, in kun kasance kuna cewa wato ku zababbun Allah ne, ku wato ku masoya Allah ne. Ubangiji Allah yake ce to in dai har abin da kuke da'awa kai, wannan irin kafircin da kuke kai da fasikanci da kuke kai da zalunci da ta'addanci shine soyayyar Allah, in dai har da gaske kuke, ku fatan mutuwa ya same ka akan wannan mummunan halin da kuke kai, in da gaske kuke. Allah ce har abada ba za su yi fatan mutuwa ya same su a irin halin da suke ciki na sabawa Allah ba da kafirci. Allah ya ce saboda me? Mummunan abin da hannayensu ya gabatar. Saboda haka jama'a, mu kwantar da hankalinmu, amma mu dage da addu'a, shine kaɗai abin da mu za mu iya yi. Amma mu sani, su kafirai su sani, da kafiran Najeriya wanda suke kin musulunci, wanda suke kin zama lafiya, da kowane irin kafiri ya sani cewa alƙawarinmu da Allah ba alƙawari ne a duniya ba, alƙawarinmu shine aljanna.
Kuma su sani za su iya kashe musulmi, amma wala ba za su taɓa iya rusa addinin musulunci ba, domin alkawari na Allah. Shekara nawa musulunci na yaɗuwa, kuma musulunci haɗu da ƙalubalen da ya fi wa'inda yake fuskanta a yanzu, amma musulunci ya yi succeeding. Zuwa yanzu ana musulunci, kuma dole ka yarda cewa addinin musulunci shine addini number one da yake yaɗuwa a duniya. Saboda haka mu dage da yawa addu'a ƙasa addu'a, mu dage da yi wa 'yan uwanmu musulmi addu'a, mu dage da kuma ƙoƙarin haɗa kanmu da kuma nausar da mutane kan cakar su yadda su tsaya sahun Yahudawa. Komin lalacewa musulmi dan uwansu, su lalle su dafa mashi domin ganin ya yi nasara akan Yahudu. Shi yasa muke fatan Iran da yi nasara akan wato ainihin Amerika. Dole ka yarda da wannan. Idan baka ɓangaren Iran, to dole ka yarda kana ɓangaren Amerika. Kuma wa'innan su ne wato mafi ƙololuwan 'yan ta'adda a duniya, wanda tarihi ba zai manta da ta'addancinsu ba. Muna fata Allah ya wanzar da zama lafiya, ya amintar da mu, ya kuɓutar da wayannan bayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.